Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Bokan da ya farka daga akwatin gawa dab da za a binne shi a jihar Nasarawa ya bayyana abin da ya gano a aljanna. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara jama domin a ji abin al'ajabin. Godwin Ugelu Ahmadu, ɗan shekara 56, wanda aka sanar da mutuwarsa, ya farka ya fito daga akwatin gawar dab da za a binne shi. Ya bayyana abin da ya gani a aljanna kwana 2 bayan mutuwar tasa. Jaridar The Nation ta rawaito lamarin ya girgiza mutanen garin Gidan Angulu a ƙaramar hukumar Toto a jihar Nasarawa. Da yake ba da labari game da mutuwar da kuma tashin nasa daga macece, Ahmadu ya ce ba zai iya tuna dukkan abin da ya faru ba bayan gwagwarmayarsa da mutuwa ba, sai dai yana cikin azaba a lokacin ya ji sauƙi, sannan ya tsinci kansa a wata duniya. Ya ƙara da cewa, "Na gode wa Ubangiji da ya sake bani wata rayuwa bayan ɗanɗana mutuwa. Abin al'ajabin yadda Allah ya sake bani wata damar rayuwa don in bauta masa in kuma yaɗa saƙonsa a duniya. Tafiyata zuwa aljanna mai sauƙi ne, na ruɗe kan abin da Ubangiji ya yi min. Abin da zan iya tunawa shine mantuwa ta kama ni lokacin da nake rashin lafiya, amma daga baya mutane suka taru a ƙauyenmu don zaman makoki." Yake cewa sararin sama ta buɗe kuma na shiga, na ga abu tamkar na'urar satellite kamar gwal a sama. Ba zan iya sanin ko shi ne Bible ke kira da aljanna ba, amma wani mala'ika mai tsawon ƙafa 75 ya gaishe ni a ƙofar gida. Sannan ya ƙara da cewa ya ga wasu mala'iku su uku kafin shigarsa aljanna. Jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wani labarai namu, sai wani jikon in Allah ya kai.